Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 14. Shaidu kuwa tun da ta faɗa bayan nan ta rufe, ya ringa jin juwa za ta ɗebe sa. Haka yasa ya juya ya fice ya nufi ɓangaren sa, ya cire key ɗin da mamanta ta saka, ya tafi da su baki ɗaya ya shige ɗakinsa na bacci. Ya rufe ba tare da ya iya bi ta kansu Muhammad da za su koma makaranta ba. Gabaki ɗaya yana da buƙatar killace kansa don ya samu ƙarfin jikinsa dawowa cikin jikinsa. Yana so ya miƙe da ƙafafuwansa ya fuskanci yarinyar nan, ya danƙwarar da ita da ƙarfi da isar da Allah ya mallaka masa. Yana so idan ya sake haɗuwa da ita ya zamo haɗuwa ce ta za ta nemi sulhu da kanta. Tabbas sai Najiba ta nemi sulhu har ta bashi haƙurin furucinta a kansa. Shi ne Biba ta ce ita matar cushe take a wajensa? Kenan duk irin maganar da ya faɗa mata cewa ta jima a duniyarsa tunda aka fara kawo ta gidansa tana ‘yar ƙanƙanuwarta bata yadda ba? Wai me ya sanya ta cika son fitina ne? Me yasa take da son nuna masa iyakarsa ne? Akan take so ya nuna isarsa in ba ita ba? Ya Rab, ya horar masa da ita. Ta zamo yadda yake so. Shine addu'ar kawai da ya cika yi a wajen sallah. Shin yadda take ɗin nan ɗin yadda yake so baya son fitina? Akan ta ya koyi fitina. Bai iya dogon faɗa ba, akan ta ya iya sa. Bai san doguwar fira ba, akan ta ya koya. Yanzu kuma za ta koya masa gardama da yaro? Ya salam. A ɓangaren 'yan Agadas ƙarfe 8 na safe ta yi wasu Zahara, Zahra'u da Ummu Kulsum a airport. Domin a jiya daga uban har ɗan ba su samu barci ba saboda rikicin da matan suka ɗora masu, kuma suka hana su kiran fadar da magaran ɗan balle su nemi mutallab. Uwa uba Ummul Khair da kanta da ke aure har Lagos ta biyo jirgin da zai kai ta Kano. Daga Kano za ta shiga na Niyami, daga Niyami kuwa ta shiga na Damagaram, wato dai Nijar ta yi kira. Ummi kuwa dama naƙudar gaba ta yi. A tsaye suka kwana ita da mijinta suna fama, safiya na yi ta saka kayan haihuwa. Bayan mota ta ce a kai ta fada. Daga can idan haihuwar ta kama da gaske su wuce asibiti ko jakadiya ta amsa. Wato fada assalamu alaikum dai za ta ɗauki 'ya'yan mutallab. A lokacin da Ummi ta ƙaraso tare da mijinta, jakadiya ta karɓo akwatin ta nufi ko ina da bata nufi ko ina da akwatin ba sai ɓangaren Ammi, domin babu inda yaran ke sauka sai wajen mamansu kowane lokaci suka kawo ziyara fadar. A hankali take tafi har ta ƙarasa falon Ammi. A lokacin kuwa Ammi na sallama da jikokinta ne, sai faman tambayar inda su auta suke ko ba su da karatun safe ne wai. Amma ta gaza samun cikakkiyar amsar da za ta gamsar da ita har aka wuce da yaran da masu rakiyarsu. Ya sauran ita a falo tana jin carbi, haɗi da sake duba lokaci har 9 za ta yi. Amma su auta ba su fita ba, sai kawai ta yarda cewar ba su da karatun safe ne. Ai da yayarsu ma ba ta yarda sun hantsi ba haka. Balle yau ake komawa makaranta ai, ba za a koma da wasa ba. Tana ƙoƙarin miƙewa ne aka shigo da akwatin Ummi, jakadiya ta sanar da ita Ummi ce. Zauna ta koma ta tana bin akwatin da kallo, a ranta ta ayyana, Ummi kuma da akwati? ‘Yan mintuna tsakani Ummi ta ƙaraso falon tana sallama, haɗi da baza idanuwanta don babban burinta ta ga ‘yar uwarta ne. Allah kaɗai ya san irin halin da ta iya wayewa tunda ta rinƙa jiyo numfashin Najiba. Yayin da Yabo ya sanar masu wai da sauƙi, amma yaya za a yi ta iya zama bata shigo fadar ba yau? Ko babu komai, ai gari ɗaya suke, babu abin da za a ce. Dukawa ce har ƙasa dab da ƙafar Ammi tana murmushi. Ta buɗe baki za ta gaisar da Ammi ɗin, wani tonon asiri na naƙuda ta tashin mata a haka. Ido ta rumtse ta ɗan jimƙe hijabin Ammi tana sauraron dakan da ake yi mata har ya lafa, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Tana ɗagowa za ta gaisar da Ammi, ta ga zuba mata idon da Ammi ta, sai ta wayance ta ce, Ammi, barka da warhaka. Ya gajiya Amina? Ammi da mamaki ta ce, Ummi, lafiya kamar naƙuda fa kike yi. Akwatin mecece wancan? Ummi ta bi akwatin da kallo kamar ita ma tana son gane akwatin mecece ɗin, sai kuma ta sosa kai. Tana murmushi ta ce, la Ammi, eh akwati ce, kayan bebi ne a ciki. Kin san mamansa ta tafi ƙauye ne, ta yiwu ta yi sati. Ni kuma bana tunanin na kai sati a haka insha Allah. Shine kawai ya ce bari ya kawo ni nan, idan ya so in ta dawo da wuri sai in koma, in ko bata dawo ba ko da abin ya tashi sai a kula a nan. Ƙwarai Ammi ta aminta da maganar. Hakan ya sa farin ciki mamaye ta, ta ce masha Allah, ai ko bari ki gani in sa jakadiya ta zo ta kawo kuka in dama miki ki sha. Insha Allah in dai ita ɗin ce da wahala ki kai yamma Allah zai buɗe ido lafiya. Tashi ki huta, kin karya ne? Ummi ta ɗan sosa kai za ta yi magana, Aisha ta shigo da sallama ita ma. Sannan jakadiya na ɗauke da babbar jakar da ke ɗauke da manyan kuloli na abinci. Ammi da mamaki ta ce, a'a, Aisha ce da safen nan ke ma? Ko dai kin san ƙanwar taki ta taho ne? Da sauri Ummi ta ce, eh Ammi, ai na sanar da Ummi anti cewar zan zo da sassafe da yake mun yi waya jiya.
Aisha ta bi Ummi da kallo tana kaiwa ƙasa don gaisar da Ammi. Ummi ta nufi kwardo tana faɗin, "Ammi, bari in leƙo Gimbiya, na ga bata nan. Ba ta nan na biyo ba, ta nan na biyo ba, tana can tana barcin nata na jin daɗi." Ammi ta bi ta da kallo kafin ta murmushi ta dubi Aisha ta ce, "Aisha, ba ki gajiya da ɗawainiya, ke dai in zaki zo sai kin man dafe dafe, Allah ya albarka. Bi min bayan yarinyar can akan gwiwa fa take, kin ga ta yi tafiyar ta ɓangaren Najiba. Idan kin ga da gaske ta tashi naƙudar, kar ki ƙyale ta a can. Faɗa min mu yi asibiti da ita. Zan aiko jakadiya ta kawo mata haɗin kuka. Yana sakawa naƙuda ta tashi gadan-gadan, kuma ana samun sauƙi wajen haihuwa insha Allah." Cikin girmamawa Aisha ta ce, "To Ammi, insha Allah, Allah ya sauke ta lafiya." Daga haka ta bayan Ummi da ke gaggawar ƙarasawa ɓangaren Najiba. Ammi na tsaye don a dama kukar mai aikinta ta zo da waya tana faɗin, "Ranke daɗe, kira ne ake ta yi a falo." Amsar wayar Ammi ta tana duba sunan mai kira. Ganin Zara'u ya saka ta ɗaga a tausashe ta amsa sallamar Zara'u. Zara'u a tausashe ta ce, "Barka da warhaka, Ammi." Ammi ce murmushi ta furta, "Barka ka dai yarinya ta, ya kike, yaya gajiya?" Zara'u ta furta, "Alhamdulillah Ammi. Dama ina so a tura direba airport ne ya ɗauko kayan mu saboda mun shigo taxi ne, amma mun bar takardar da komai a hannun dogari Halliru. Idan direba ya je sai su tardo mu." Ammi ta yi ɗan tsayi kafin ta ce, "Airport na Agadas?" Zara'u ta yi ɗan shiru sai kuma ta ce, "A Ammi, na nan da Magara." Ammi ta jiyo ta ce, "Ban fahimta ba, ke ɗin kina ina?" Zara'u da sauri ta kalli Umma Kulsum ta ce, "Ammi, ga mu a kusan kwanar fada, ba ni kaɗai ba ce, ni da Umma Kulsum ce." Ammi ta ɗago wayar tana dubawa sai kuma ta katse kiran sakamakon shigowar Ɗayyabu yana ta murmushi. Haɗi da ɗan kamewa ya duka zai gaisar da Ammi. Ta ce, "Tashi, me yake faruwa a gidan nan?" Ɗayyabu ya kalli Ammi ya ga yanayinta sai kuma ya ɗan sake sadda kansa a natse. Ya ce, "Wani abu ya faru ne, Ammi?" Ammi ta nuno shi da hannu ta ce, "Kar ka yadda ka rena min wayo. Me yake faruwa ne? Na ga ƙannenka sai har haɗuwa suke yi. Ba za ku ce min ɗaya bai san da zuwan ɗaya ba fa." Ɗaya bai ɗan zaro ido a bayyane ya ce, "Ba dai Ummi ce ta taho gidan nan ƙarfe 9 na safe ko 10 ba ta cika ba?" Ammi ta sakar masa harara ta nufi ciki. Ta ƙarasa saman babbar kujera ta ce, "Ummi ai mai sauƙi ce. Bari ka ga waɗanda suke hanya. Sannan ka sa direba ya je ya ɗauko kayansu da dogari, sannan ku same ni a nan. In ji abin da hakan yake nufi. Me yake faruwa ne?" Ɗaya ya dafe goshi ya juya ya fice yana sauri. Ai kuwa bakin gate ɗin biyu suka haɗe da su Zara'u da ke tahowa. Kowace da niƙab da ƙaton hijabi don kar a gane su. Da mamakin ganin su ya tsaya a gabansa ya ce, "Daga gidan uban wa kuke?" Da sauri Umma Kulsum ta bi ta gefensa ta daka da gudu ta nufi ɓangaren Najiba. Da sauri tana buɗe rumfar niƙab ɗinta don a barta ta shige. Ai kuwa kafin ya gama gane Umma Kulsum, gudu ne ta saka da girmanta da komai. Zara'u ta mara mata baya da sauri tana faɗin, "Yau ga jaraba an zo ɗin, shi yayi sai neman fitina wallahi." Jiyowa ya bi bayan su yana ɗaga murya ce, "Ni za ku raina wa yau? Ni za ku ɗauka shashasha? Jiya ban ce kar in ga kafar kowace a gidan nan ba? Shine kuka nuna min kun isa? Yanzu gashi nan kun zo ko? Kan ku kuke ci ko?" Yana bala'in yana ratsawa ne har ya iso falon Najibar a lokacin da su Ummi suka saka ta a tsakiya. Ita fa Aisha kan sai ta ci abin da Anjiya ta dafa mata. Shigowar su Umma Kulsum ya saka su juyawa da mugun mamakin ganin su. Ba su kai ga dare mamakin su ba ya shigo yana janyo wayar caza ya ce, "Ni za ku nuna wa taurin kai? Uban me ya kawo ku nan?" Ihu suka saka har da Najiba da ke zaune ta ɗaga hannayen ta ce, "Yaya, ka daki kowa banda ni, ka ga banda lafiya ko?" Ummi ta miƙe turtsitsi da ciki tana nishi ta ce, "To ni ai yanzu duk rashin imanin mutum dai ai ba zai taɓa lafiyata ba, da haka ku shige bayana." Aisha da ke musu dariya ta ce, "Honey, please ka bari su ga jikinta, tunda har suka zo ai ka san ba zai yi yanzu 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 a mayar da su ba, ko babu komai dole sai an yi jiran jirgi, tunda ba irin mota ba ne ba lokacin da aka yi niyyar shigarsa ake samun sa ba. Bayan wannan tunda suka zo da izinin mazansu ai a bar su su ga yar uwa." Ɗaya ya zauna yana kallon ta ce, "Ba za ki gane ba, duk wani abu da zai sa a yi min kallon ni ne nake musu jagabar wani rashin zaman lafiyan ba na so. Na fi so mu ji abin da yake faruwa, kuma idan mun jan duk jama'ar garin nan ba mu isa mu magance mata damuwarta ba sai sun zo." A sanye Zara'u ta zauna dab da shi ta ce, "Haba yaya, ka san ba haka muke nufi ba, amma idan muka zauna a can a halin da take ciki yaya kake so mu yi? Yaya, kai fa da kanka ka san ba za mu iya ba, zuciyarmu ba za ta iya ba ko?" Ɗaya bai duba Najiba ya nuna mata gabansa ya ce, "Zo nan ki zauna. Taho ki zauna mu yi magana a tsakaninmu, wacce baki isa ki ɓoye min komai ba, kuma mu yi magana domin Allah." Ƙarasuwa ta zauna, sauran ma suka zauna.
Sa'andiya kuwa suka yi ciki ita da Auta don firar ubansu za a yi, ba za su zauna ba. A nutse ya bi su da kallo ya ce, ke me yasa har yanzu da kuma ba shekaru ɗauka ba shekaru 30 baya za ku daina shirme ba ne? Yanzu a ce dan kawai ta yi ɗan faɗa da mijinta gabaki ɗaya kun kwaso kun zo gidan da ku da kanku kun san take da gata gaba da baya. Kun shigo za ku ɗaga wa wacce take uwa a wajen ku kuma mahaifiyar wanda ‘yar uwar taku ta yi faɗa da shi hankali. Dan Allah ba za ku ji kunyar hakan ba? Ya dubi Zara'u da kyau ya ce, Zara'u, ke kin san sai inda ƙarfin Ammi ya ƙare akan Najiba, kuma ku kun fi kowa sanin cewa mijinta yana son ta. Menene da zaburowa tun daga garin Agadas ku zo sai ka ce waɗanda kuka fi ƙarfin mazajen ku? Sarakai kuke aure fa, ku kun san kaɗan fuskar ku ta fita waje. A irin wannan lokacin za ku janyo wa kanku da iyayenku magana har ma da mazajen ku. Ko duk wannan bai dame ku ba? Ya maido hankalinsa kan Najiba ya ce, na dawo kanki ke kuma. Yanzu Najiba, ba za ki ji tsoron Allah ki bi bawan Allah nan a hankali ba? Me kike nema a wajen su kika rasa? Ko dan kawai dai ku mata idan kuka gane cewa ana son ku shikenan sai ku kama wulakanci har sai an dawo daga rakiyar ku kuma ku dawo ku nuna an tsane ku. Najiba, yawancin lokuta rashin haƙuri, saurin fushi, tsayayya da miji, a nuna masa bai isa ba ko makamancin haka ɗin nan yana sakawa fa ka fita daga ran namiji. Ke kin san mijinki yana son ki, amma shine daga yin ɗan faɗa kin kiraye mu kin ɗaga mana hankali, kin yanke jiki kin faɗi. Asmar ki ta tashi. Allah ji da kin ga fuskar mai da magara sai kin tausaya masa. Yana falon nan hannaye haɗe, magana ma da ƙyar yake yi. Ki fa guji tayarwa da kanki hankali akan maganar aure. Idan ma aure ya ce zai yi akan ki za ta zauna ne? Bana tunanin zai auro wacce za ta zo ta shiga gaban ki. Me to na ɗaga hankalin? Kusa haɗa baki sauran matan suka yi wajen furta aure kuma. Ya bi su da harara har da Aisha, ya nuna masa hannu ya ce, ba na son shashanci ba, ku kiyaye ni. Idan ban yi wa Najiba wuji-wuji ba, ba za ta dawo hayyacinta ba. Auren, na ce auren, a kanta za ta zauna ne? Najiba da kanta ke ƙasa ta ɗago idanuwanta da suka cika da ƙwalla a hankali ta ce, amma ai ka bani dama ka ji ta baki na ko? Ɗaya ya galla mata rara ya ce, ina sauraron ki. Najiba ta lumshe idanuwanta a sanye ta ce, yaya, aure. Aurensa bai ɗaga min hankali ba, kamar yadda ya jingina da maganar da ba haka ba, yake son nuna min lalle ni ce na janyo har ma zai min kishiya. Muryarta da ta fara rawa ya sanya Aisha saukowa, ta riƙe hannunta tana kallonta. A hankali ta ce, yaya, shekara 8 da aure, ko yaya ne, ka san ba za mu rasa 'yan faɗace-faɗace na yau da kullum ba, wayanda suke faruwa a duk wani zaman da ba munafurci. Yaya, na taɓa kiranka saboda wani abin makamancin haka na tayar maka da hankali? Bari ka ji yaya. Akwai lokacin da matarsa ta min habaici akan haihuwa. A lokacin da na rama sai ya nuna ai ba haka take nufi ba. Yaya, ya za a yi ta ce min haka? A gabana a gaban ta min sumul na ko ba da haƙuri aka ci gaba da rayuwa. Ta riƙe 'ya'yanta ina ji ina gani sai da ƙyar suka ci gaba da shigowa na. Ƙarshe ko sati 2 ba a yi ba da ta sake yi min wani abin akan Aliyu. Amma na yi shiru saboda ko na faɗa ya riga da ya saka wa ransa ni ce mai faɗa, ni ce mai rigima, ba ma ya tsayawa ya gane, ni ce a bar harinsa. Sai daga baya yake iya min sassaucin murya a lokacin da ya gama ƙona min zuciyata. Ta yi shiru, hawaye na zubowa a gurbin idanuwanta. Ta dube shi a sanye ta ce, duk me ake gani? Najiba ce fa, ba a tabbata ba ma, ba a taɓa ta ba ma ta yi rigima balle an taɓa ta. Najiba ce fa, ai tana da haƙuri. Najiba ce fa, duk abin da aka faɗa ta gama aikatawa. Wannan dalilin yasa shi Shahid baya saurara min a duk lokacin da abin da ya faru ya kai kunnensa. Shi yasa na iya zama da shi nima nake ƙare mutuncin kaina, bana yarda in ɗaga murya dan na riga na san Shahid ƙarfen ƙafata ne. Tunda Allah ya jarabce ni da auren ɗan uwana jini na, to kuwa sakamakon rashin jin da na yi ne zai fito a nan. Na kuma yarda na amince, a wajen Allah nake neman sauƙi ba mutum ba. Shi yasa nake ci gaba da walwala duk da tarin ƙalubalen da ni matar da ake yi wa kallon na gama dacewa nake haɗuwa da shi. Dan kawai na zama matar da ta gama dacewa. Ta ji hanci sosai ta fuskance shi ta ce, yaya, ban fa rasa ci, sha, sutura ba, ban rasa soyayya ba, ban rasa daraja ba, ban rasa girma ba, ban rasa sarauta ba, sai dai ni ce matakin takewar Shahid. Ni ce wacce idan wani ya ce wa Shahid na yi laifi yake ba shi haƙuri ya fatattake ni. Ni ce wacce duk irin girman laifin da za a ce wa Shahid na aikata ba zai taɓa duba na ba, sai ya fara duban wanda ya faɗa har ma ya gasgata shi. Yaya, Yaya za a ce wai Shati ya fake da wannan ya nuna min dalilin wannan zai yi aure? Yaya za a yi Shati ya ci gaba da musguna min don kawai ya san ya gama samun fawar da yake so a kaina? Ɗaya da ke duban ta ya ce, Najiba, kin san bana son koke-koken nan ko? To wai har yanzu dai maganar auren kamar ita tafi damun ki ko? Wace ce zai aura? Har akwai macen da za ta ɗaga miki hankali ne don yaya zai aure ta? Najiba ta ɗage kafaɗu ta ce, na faɗa maka ba akan aurensa ba ne. Babu abin da ya shafe ni da wacce zai aura. Na fi damuwa da damuwar da ke gabana a yanzu, wacce wallahi ba zan yarda ba. Yaya Ɗayabu, tun da aka riƙe na asibiti da ya zo ya fice daga asibitin ba mu ƙara samun zaman lafiya ba. Zara'u da ke kallon ta ce, ban gane ba. Najiba ta dube ta ta ce, tun da ya je likita ta gan shi akan ciwo na bai kuma bi ta kaina ba ya dawo gida. Tun daga lokacin maganar kirki bata shiga tsakanina da shi ba. Wai an ce masa maganin mata da nake amfani da shi ya zubar masa da ciki. Yana cikin wannan faɗan kuma ya sake shigo min da maganar na ce zan ɗauko likita don kishi na. Yaya, gabaki ɗaya ma sai tunani na ya raja akan ni yaya zai yi aurensa shine yake neman laifi na ido rufe. To wallahi sai dai ya ci kansa, don kuwa ta nan dai ba zai samu abin da yake so ba. Ni ce nan zan ɗauko masa matar, idan ma zinariyar ce ni zan ɗauko masa ita in kawo ta. Wani irin wulaƙancinsa ne ban gani ba akan aure? Ni ce farkon abarharinsa a duniyar aure. Dan na zamo a tsakiyar farin cikinsa ba zai dame ni ba. Abu ɗaya ne ba zan yarda ba, maganar cewa ni na zubar da cikina. Yaya wallahi a tsakankanin Dr. Mohsen da Dr. Israel sai an fitar min da wanda ya bayanin nan, ya fito da takardun da aka auna ne ya nuna min sawun maganin da ya gani an ba wani likitan ya duba. Tabbas sai an gano min wanda ya zubar min da cikina, sannan sai malami ya min bayanin dalilin da yasa aka yi min raini mai girman da har zan yi aiki a sanarwa da mai martaba bayan ba aiken kisa na yi ba, ba na sata ba, ba na maita ba, ba kuma na kwartanci ba. Ummi da ke ɗan murƙususu da ɗan ƙarfi ta ce, ke wai wani ɗan balaja'un ne zai ce ke kika zubar da ciki? Gabaki ɗaya suka kalle ta saboda yadda ta yi magana tana jan haruffa. Najiba ta watsa hannaye ta ce, shi ne ma, shi ne mana. Ɗayabu ya ja kira ya salamce, ya nuna su da yatsa ya ce, kun ga duk abin da za a yi kuki yayi faɗin maganganu irin waɗannan a kansa. Ko babu komai baban yaya uba, babban yaya uba ne. Kar ku yarda ku ce a fadar shi za ku rinƙa maganganun nan, don wallahi bana jin za a iya amsar mu. Bayan wannan ke Najiba, ki min magana yadda zan gane. Wani shege ne ya ce ke kika zubar da ciki? Kai ma dai yaya ɗaya ba.